A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Zan yi jawabi ne ɗan kaɗan akan abin da ke kan Malam El-Rufa'i, wanda yake ya yi mulki a Kaduna akan Iradatul Kauniya Dini. Ba shakka ya ci nasara kan gwadawa mutane cewa Allah Allah ne, kuma tilas a bi doka. Lokacin da yake haka na ba shi shawara, na ce ya kamata ya dawo ya yi shar'i, ya shiga masallatai ya gyara su, a bar bida'a. Allah ya ji, Allah bai ji ba, ni dai na fitar da kaina daga tambaya me yasa ka ga ana kauce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ka yi magana ba. Ba shakka ya kawo zama kwanciyar ko dai mene da aka ce yayi dai ya kawo ladabi da biyayya a Kaduna. To su gamayyar mahaddata Alƙur'ani, to gaskiya ba su san abin da ake nufi da Alƙur'ani ba. Alƙur'ani kishi biyu ne. Akwai Alƙur'ani a Makka, akwai Alƙur'ani a Madina shekara 6 kurum, sai kuma shekara 4, shi ne shekara 10. Ba wani wanda ya haddace Alƙur'ani a Makka face dai manzon Allah, Abubakar, matar shi, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ta rasu, Aisha da Zaid. Ya kasu kenan suka haddace Alƙur'ani wanda aka saukar a Makka. A Madina ne aka fara harda ta Alƙur'ani dan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah ana ji. Nawa ne aka haddace? Gaskiya ban sani ba, amma mun san Umar ibn Khattab ya ce musulmi ya haddace surori guda 7 kurum a rayuwarsa wanda zai riƙa sallah da su sun ishe shi. To ka gani kenan, ka ce kana takama kai ka haddace Alƙur'ani aikin banza ne. Kuma abin da muka karanta, sahabbai sun fi mai da hankalinsu ko kuma sahabbai sun mai da hankalinsu a Madina kuma akan surori guda 5. Su ne aka ahkamar Alƙur'an. Duka yawan ayoyinsu ba su fi 600 ba. To wannan shine abin da ya kamata kenan mu sani, abin burge mu. Sannan kuma batun cewa zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa, to wannan ilimi ne na zaman duniya wanda yake na cikin Alƙur'ani, wanda suke idan muka cire 6,315, ka cire 400, kaga kenan ka bar 5,000 da wajen 900. To waɗannan su ne ayoyin zaman lafiya. To amma ƙarya muke yi, babu zaman lafiya idan babu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai la ilaha illallah amma babu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don ita ce khalifanci.
Tunda musulunci ya shigo Najeriya babu khalifa. Kowa ya tashi yana sallah, shugaba yana yin shi ne akan bid'a, ba akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma karatun almajiranci ba mu taɓa jin tarihi ba inda aka ce akwai wani karatu na almajiranci. Su waɗannan bayan Allah da suke kwana a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dukansu mu mun karanta cewa duka ba su yi 300 ba a cikin shekara 10. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai kowa ya watse. To almajiranci ba mu san shi ba, ba a roƙo. Manzon Allah ya ce ka tashi ka ɗauki gatarinka da igiyarka, ka je ka nemi abincinka, shine babban abin alheri. Kuma in akwai almajiranci, ai da an iske Bani Isra'ila suna yi a Madina. Amma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yi shine amfani da shari'ar Bani Isra'ila akan baƙi. To don saboda haka ya kamata mu gane cewa kullum mu musulmai mu ne muke cutar kanmu, mu muke wulakanta kanmu, mu ne muke mai da kanmu baya. Wanda bai sani ba shine ya sani. Ba yadda za a yi a ce El-Rufa'i ba shi da ilimin da zai kawo zaman lafiya da ci gaba a ƙasa a kan iradatul kauniya. Su kuma malamai ba su jin kunya. Me yasa Allah subhanahu wata'ala da manzansa za su ce tilas ne a bi shugaba wanda yake shi ne ya fi kowa da kowa ilimi? Shi El-Rufa'i yana takama da ilimin addinin musulunci ne, kamar da ce mun yi makaranta ɗaya da shi. Ban sani ba ya iya larabci, ya yi IRK. Idan bai iya larabci ba, bai yi Islamic religious knowledge ba, wake da laifi? Wallahi ba shi ba. Na tabbata gidansu an koya mashi yadda yake addini. Amma na gida daban, na makaranta daban. Me yasa aka tilasta mana sai ka iya turanci da lissafi, amma larabci ba a tilasta mana ba mu koya ba? Ina dalilinmu? Shekara nawa yi? Shekara nawa ina tsammani Imam Shafi'i ya yi yana koyan larabci? Shekara 30. Nan ko sai ka je ka yi wana shekara nawa ake yi ana burge mu. Kuma addinin nan shi ya bambanta da na boko, cewa shi addinin boko kana iya gama shi. Tun da na gama digiri ɗina na biyu ba na sayan littafi akan kiwon lafiya, ba na sayan littafi. Amma addinin musulunci kullum karatu nake yi. Wata sa'a ma sai ka ga daga ba ni ma bacci ma. Kamar yau yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 5:31, wallahi ban yi bacci ba. To dan me za a zo a je a ce a wulaƙanta shi, a wulaƙanta mu? Me yasa ku malaman masu sanin addinin ɗin, in kun iya larabcin, ba ku maida shi tilas ba a sa cikin sharuɗan neman shugabanci na siyasa sai ka iya larabci da Islamic, a sa ma littattafan da sai ka karanta su tilas? Me yasa ba ku sa ba? Kuma kuka ce in kana da ma da class 7, an ce ma wani malami, wani ma gwamna ma ko wane ne wai ya samu F guda tara, amma ya muku shugabanci. Akan ilimin zaman duniya fa, me yasa ba a sa sharaɗi akan ilimin zaman tashin kiyama, zaman kabari, sai kana da shi? To don saboda haka mu musulmai kullum muna wulaƙanta kanmu. Kuma abin kunya ne a ce mutum ya sa baki akan abin da bai sani ko bai iya ko an bashi.
Na tabbata in El Rufai ya gane, yana iya ɗaukar littafi ya karanta ya san yadda ake sallah akan sunna. Amma ku har abada ba za ku je ku koma makaranta ba. Na tsammani an ce architect menene, na manta abin da aka ce yayi. Ku je ku irin karatun da yi, ba za ku iya yi ba. Lokaci ya wuce. Kuma can ilimin boko jarabawa ake yi. Ba za a ba sani ba yanzu, wataƙila abubuwan sun lalace. Amma lokacin mu ka shiga uku. In baka iya ba, wallahi sai a kore ka. To in zuwa kuɗi ake saye ake yi. To don saboda haka ni ban ga dalilin ba da za a ce an yadda. Abin da ke maƙasudin ɗin shugabanci a musulunci ba ilimi, shine adalci. Kuma adalcin nan a kan kowa ake yi, don saboda haka amma El Rufai adalci, a kirawo shi, a kirawo su. Shi yana da certificate. Digiri ko nawa aka ce yana da shi, ni dai na manta. Amma su wallahi ba su da littafi guda ɗaya wanda yake lallai ne kana da shi kafin ka fara tafsirin Alkur'ani, kuma shekarunsu nawa. To ya kamata mu gyaru, mu san abin da ya kamata mu yi. Assalamu alaikum.